Sai alwalar shi ta warware, idan ya zo alwala ya zo kan kafa zai shafa a kansa ne, ba sai ya cire shi ba. Dangane da mutumin da ya sa kuffi ko takalmi irin na sojawa nan, duka ya halatta a yi shafa a kansa. Kun gane ko? To abin da musulunci ya sanya, ko safa wacce take mai kauri kenan, duk sauƙi ne na musulunci. Ya ce to idan ya shiga dush ko ya bayan gida ko ya fitsari, shin wannan kufin ya zo sake alwala sai ya cire shi? A idan ka zo, abin da yake sa a cire hufi a sake alwala, a sake wanke kafa, shine hadathul akhbar, wato a yi wani wato hadasi wanda yake babba. Hadathul akhbar shine kamar mani ya fita tare da kai. Kun gane ko? Shine saboda dole sai an yi wanka. To wannan shine zai sa a cire hufi. Amma don yin bayan gida ko fitsari baya sanya a cire hufi, za a yi shafa a kansa ga mazaunin gida tsawon wuni guda. Kun gane ko? Ga matafiyi tsawon kwana 3. Wannan shine tambayar da yake kenan. Huffi ko takalmi irin wanda ake sa wanda yake mai rufe kafa ko safa mai kauri, idan mutum ya yi alwala ya sa su da tsarkinsa, sai alwalar shi ta warware, idan ya zo alwala ya zo kan kafa zai shafa a kansa ne, ba sai ya cire shi ba. Sauƙi ne na musulunci da Allah ya kawo. Kun gane ko? Addinin musulunci sauƙi gare shi. Yuridullah.
Sauran tambaya kawai, in mutum ya shafa, wasu suna iya shafa sai su ce to su hudda da takalmi. Za ka iya ka shafa ka hudda takalmi?
Daga ka hudda kuma sai ka wanke kafa. Fidda shi kamar warware shafar ne, sai ka wanke kafafuwa. Daman sharaɗi ka a fidda shi. Shafa a kansa kawai shi wannan shi a saman, yawa, a samansa ba a ƙasa ba. Ba inda ake takawa ba, saman kufin zaka shafa. Kamar yadda Sayyidina Ali radiyallahu anhu yake cewa addinin musulunci ba ra'ayi bane. Da addinin musulunci ra'ayi ne, da shafa ƙasan hufi za a yi, saboda na ake takawa, nan ne yake ɗebo ƙazamta ko? Amma addinin musulunci addini ne wanda yake tauƙifi. Mun gane ko? Inda ya tsayar da kai nan zaka tsaya. Mun gane ko? Za a shafi saman, a shafi sama nan kafa, sai ka shafi nan sama, shikenan ka yi shafa akan hufi. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.